أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu ma za mu ci gaba da bahasi kan inda muka tsaya game da sifofin Ubangiji Subhanahu Ta'ala. A yanzu muna son mu taɓa bayani kan cewa Ubangiji baya motsi, baya cirata daga waje zuwa waje, saboda wasu jingina masa motsi da cirata daga waje zuwa waje. Kafin nan muna iya cewa zaman da ya gabata mun yi bayani kan sunayen Ubangiji cewa sun bambanta da sunayen mutane. Don haka dole su zamanto suna da ma'ana da ta saɓawa ta mutane. A misali, da wani zai ce as-samad kuma ya kira wani samad, me bambancin su? As-samad game da Ubangiji shine dukkan halittu kaf ɗinsu shi suke nufa, gare shi suke fuskanta. Amma samad ɗin mutane, halittu suna fuskanta zuwa gare shi, amma wani halittu? Ba maki mutanen gidansu kawai. Idan yana da aure da 'ya'yansa ne kawai suke fuskanta su yayin bukatu. Mai unguwa ne, dagaci, hakimi, sarki, mutanen yankinsa ne kawai suke neman sayan bukatu. Sarkin ƙasa ne, shugaban ƙasa, 'yan ƙasan ne kawai suke fuskanta yayin bukatu. Amma Ubangiji fa as-samad ne, babu wani mahaloki gaba ɗaya kaf shi yake fuskanta wajen halittu. Saboda haka wannan misalai ne masu yawa gaskiya, kuma lallai ga dukkan alamu an fahimci abin da yake nufi Ubangiji Subhanahu ta'ala. Kuma dan isharar da zan yi shine nuni kan cewa as-samad kalma ce da take nufin wanda ake nufi gaba ɗaya. Wasu rayu sun kore ma'anar cewa ba shi da jof, ba shi da ciki, wato siɗif yake, saboda ta yi kusa-kusa da ma'anar jiki. Wannan wani bahasi ne da ba, amma muhimmi shine wannan abin da muke so mu ce akwai bambanci tsakanin sifofin Allah da na mutum. To, motsi da cirata daga waje zuwa ga waje sun koru ga Ubangiji Subhanahu ta'ala, domin Ubangiji baya buƙatar cirata daga waje zuwa waje, shi yana ko ina. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala aksar. Babu wani najwa da za ka samu mutum uku sai shine na huɗu, ko huɗu shi shine na biyar, ko biyar su ne sai shine na shida, ko shida shine sai na bakwai, har zuwa adadin ƙarshen halitta. Duk inda yake akwai halitta akwai Ubangiji Subhanahu ta'ala, shine yi su, kuma shine yake wajen ma halitta da inda ma halitta ba su sani ba. So da haka wayanda suke jingina masa yana saukowa daga sama ta huɗu zuwa sama ta ɗaya, ko daga sama ta bakwai zuwa sama ta huɗu da dare, yana neman biyan bukatun bayin Allah, yana cewa duk wanda ke buƙata ya faɗa biya masa. Sun zo da zuran wa zulma, magana ta kage da ƙarya babba da suka jingina Ubangiji Subhanahu ta'ala, wanda shi baya buƙatar waje, ban tana ya motsa daga waje zuwa waje. An tambayi Abi Ibrahim, wato Imam al-Kazim, aminci Allah ya tabbata gare shi, zikira indahu qaumun yaz'amun aw yaz'umun anna Allah Tabaraka wa ta'ala yanzilu ila sama'i dunya. An ambaci wasu mutane gunsa da suke rai cewa Allah yana sauka saman duniya wannan kowane dare. Faqala inna Allah ta'ala la yanzil, ya ce Ubangiji baya sauka. Nam amrullah, al'amarin Ubangiji zai iya sauka, zai umartar mala'iku ya sauka, zai iya umartar ruhu ya sauka, zai iya umartar amrinsa ɗaya daga cikin mala'iku kowane iri ne ya sauka. Wala ya hataju ila an yanzil, Ubangiji baya buƙatar sauka. Wanda ke buƙatar motsi daga waje zuwa waje shine fararre, wanda ke buƙatar motsi daga waje zuwa waje shine wanda yake mai wanda nisa da kusa suna bambanta gunsa, ba Ubangiji ba. Innama manzaruhu fil qurbi wal bu'di sawa'un, ganinsa da nesa da kusa duka ɗaya ne, ba shi da nisa ba shi da kusa, da nesa da kusa wajen Ubangiji duka ɗaya ne, ba shi da nesa ba shi da kusa.
Lam yabdu min qaribun, makusanci na kusa bai nesa da shi ba, wa lam yakbur min ba'idun, na nesa bai kusa da shi ba, domin Allah ba shi da kusa, ba shi da nesa. Wa lam yahtaj ila shay'in bal yahtaju ilai, bal yuhtaju ilai, baya buƙatar komai, shi ne ma ake buƙatar sa. Wa huwa dhuttul zuttaul la ilaha illallah huwa al-azizul Hakim. Ubangiji subhanahu ta'ala shine aziz mabuwai alhakim mai hikima. Saboda haka ya ce amma qaulul wasifin innahu yanzul tabaraka wa ta'ala fa inna ma yaqulu dhalika man yansubuhu ila naqsin aw ziyadatin. Wa'anda suke cewa Allah yana sauka yana hawa su ne wa'anda suke jingina Allah tawaya da daɗuwa. Wa kullu muhtajin mutaharrikin, duk mai motsi muhtajin ila man yuharrikuhu aw yataharraku bihi, yana buƙatar wanda zai motsa shi ko kuma abin da zai motsa da shi tare da shi. Faman zanna billahi zunun, duk wanda yi irin wannan tunani game da Ubangiji halak ya halaka. Fahazaru fi sifatihi min an taqifu lahu ala haddin tahuddunahu bi naqsin aw ziyadatin aw tahrikin aw taharrukin aw zawalin aw istinzalin aw nuhudin aw qu'udin, fa inna Allah azza wa jal ta'ala an sifatil wasifin wa na'atin na'itin wa tawahhum al mutawahhimin wa tawakkal al aziz ar rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Imam Al-Kazim aminci Allah tabbata gare shi ce duk mai motsi yana buƙatar mai motsa shi, ko kuma yana buƙatar mai abin da zai motsa tare da shi, ko Ubangiji subhanahu ta'ala baya buƙatar wannan. Ku ji tsoron Allah, kada ku siffanta Allah da haddi na tawaya ko daɗi, ko motsawa ko motsi, ko gushewa ko sauka, ko tashi ko zama ko hawa. Ubangiji ya baranta daga abin da masu siffantawa suke siffanta shi. So da haka duk hadisai suna da yawa wanda suke a nan wajen, har da munazarar Imam Sadiq da Abdulkarim ibn Abil Auja, da yadda yake nuna Ibn Auja cewa Ubangiji ya fi shi kusa da jijiyar wuyansa, yana jin maganarsa, yana kallonsa, yana sanin sirrin da ke tattare da shi. Har Ibn Abil Auja yake ce, ashe yana ko ina kenan, ashe idan yana sama zai zama ba yana ƙasa ba, idan yana ƙasa zai zama ba yana sama ba. Ya kamata ce yana sama baya ƙasa, yana ƙasa baya sama. Imam Sadiq ya nuna mishi cewa Ibn Abil Auja wannan sifar abin halitta kenan. Idan ya ciratu daga waje sai shagaltu da wajen, sai zama can babu shi. Baya iya sani me yake faruwa a wajen da ya bari, sai shagaltu da wajen da ya tafi. Idan yana waje kafin ya zo wajen shi da shi zai shagaltu. Amma Ubangiji al'azimu sha'an al-maliku dayyan, mai wannan sifofi, fala ya khalo minhu makan, babu wani waje da babu shi. Wala yashtagil bihi makan, waje baya cinsa, shi ba jiki ba ne ban tana ci waje. Wala yakunu ila makanin aqraba minhu ila makan, baya zama wani waje ya fi mishi kusanci da wani waje. Ba shi da wannan. Za mu ga haka nan Ali bin Muhammad, haka nan za mu ga shi ma har ila yau Imam Al-Hadi, an samu wasu sun rubuta masa dangane da waje cewa Allah subhanahu wa ta'ala na waje, wani waje ba kan al'arshi ba. Wasu suka ce ai ba al'arshi yake, wasu suka ce ba kan al'arshi yake ba. Suka ce yana sakowa kowane rabin dare, saboda haka baya zama ko doshi akan al'arshi, kamar dai wani sarki, kamar wani shugaban kasa ko wani gwamna ko wani chairman, yana kan kujerar mulki yana sauka ya tafi wani waje zuwa sama duniya, kuma yana sauka ranar Arfa da yamma, sannan sai koma wajensa. To idan yana waje wani waje baya wani waje da iska ba ta nan, ya kenan? Kaga tunanin mutum, su suna tunanin idan yana wani waje da ba iska ya kenan.
Iska ta kewaye shi, iska kuma tana da siriri ta ba ta da kaurin jiki. Ya kenan? Yaya Ubangiji zai tattaro a cikin iska? Duk irin wannan tambayoyi da makamantansu shine imami ya ba su labari kan cewa duk wayannan abubuwa gaba ɗaya sun koru ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji ba shi da waje, baya keɓanta da waje. Shi baya wajen da iska take nan, baya kuma cikin wajen da iska take nan, baya kuma wajen wajen. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ba shi da cin waje, baya cin waje saboda ba jiki ba ne. Yana ko ina, yana tare kowa. Akwai wani malami da ya samu ya mugalada daga wani jahili da ya tambaye shi cewa Ubangiji an ce yana nan. To shi kuma can malamin, ko in ce mishi jahili, yana ganin Ubangiji baya ko ina, da iliminsa ne yake ko ina, amma ba da samuwarsa ba. Sai kawai yake ce masa, yanzu kana tsammanin Ubangiji na nan tare da kai? Kana tsammanin Ubangiji na nan a wajen da kake zaune? Kana tsammanin Ubangiji yana nan wajen? Abin mamaki. So da haka sai gaya masa da iliminsa ne ke nan wajen, amma yana wani waje, yana can sama kan al'arshi. Kai ka ce Ubangiji irin sauran halittu ne da in suna nan ba sa nan. Shi ya kasa gane bambanci. Yanzu misali nan wajen rana ai ba ta nan wajen, tana wani waje. Idan tana nan wajen ba za mu iya zama nan wajen ba saboda zafinta. Ubangiji ya halicci abubuwa daban-daban, ya halicci abubuwa da ba za su iya haɗuwa waje ɗaya ba. Ubangiji shi ya saba wa kowa komai, ba zafi ba ne, ba sanyi ba ne, ba za ka iya jin sa ba, za ka iya sasin sa ba yadda kake jin iska ko yadda kake jin abin nan taɓa wani abu zafi ko sanyi ko makamancin wannan. Yana ko ina. Ubangiji na ko ina. Sun kasa fahimtar Ubangiji na ko ina, yana ko ina fa, ko ina. Wani yana cewa hannun cikin masai, hannun cikin kazanta, da yake shi kazanta jiki ne, shi kuma Ubangiji ba jiki ba ne, kazanta ba ta mishi tasiri. Yanzu misali zan bashi iliminsa. Idan ya shiga ban ɗaki da iliminsa, iliminsa ya lalace kenan, ya yi dauɗa, iliminsa ya yi datti, iliminsa ya yi wari. Idan aka yi ya shiga ban ɗaki masa waje mai wari da ƙazanta da zarni, ilimin da yake kansa ya yi zarni? Ba haka ba ne. Ubangiji subhanahu ta'ala ya fi iliminsa zama mujarrar, wanda yake ba jiki ba, iliminsa ba jiki ba ne. Ubangijinsa ya fi iliminsa zama rashin jiki. Don haka yana ko ina Ubangiji subhanahu ta'ala, ba inda ya abin nan. Mu ne a wajen mu nan kazanta ce, nan tsafta ce, nan abin nan. Amma Ubangiji na son waje mai tsafta, yana son masu tsafta, yana son masu yin tsafta. Amma wannan bayanin nufin ba ko yana ko ina Ubangiji subhanahu ta'ala, ba inda mutum zai shiga ya ce ba Ubangiji a wajen, ƙarƙashin ƙasa, cikin teku, sama ne, sararin samaniya, ya je ma wajen aljanna da abin nan, ko ina ya je Ubangiji na wajen. Don nake cewa Ubangiji baya motsi, baya motsi daga waje zuwa waje, na ko ina ban tana yin motsi, ba ma jiki ba ne, ban tana yin motsi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.